Wani abu da ke faruwa a nan, muka yi darasi da Malam Isa Abdullahi a Darkake. Muka zo ga me yasa mawadata ba sa taimakawa, son taimakawa ko addini, gina masallaci ko makaranta. Sai ya ce wallahi malam, akwai bayanin da yi, bayani yana da kyau gaskiya, shi yasa zan maimaita shi a yanzu. Sai ce gaskiya da yawa wasu waɗanda suka fara tunkarar irin waɗannan manyan mutane su ne suke zuwa da ha'incin da ba za ma su ƙara yadda da wani ba. Na cewar kamar irin ba a cizon mumini a rami ɗaya su biyu. Misali wasu sun zo muku da siga ta mutanen kirki da gaskiya, ka amince ka ba su, sai daga baya ka zo ka gaza.
Ka an amince musu, an ba su abin da ya kamata.
An ambaci Lema Jibril ne, Allah ƙara mashi lafiya, ba dan ya rasu ba.
Amin.
Aka zo aka ce masa ana so ya sai wuri don a gina makaranta. Ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya ba da, ya ce a je a biya kuɗin waje. Aka zo aka ce masa za a rusa wurin, za a sake gina makaranta. Ya ce kuma ya ɗauki ɗawainiyar gina ita makarantar nan, amma fa bai je ba, amma yana ta ba da kuɗi, ana aiki, ana aiki, ana aiki, ana aiki. Sai can daga ƙarshe Malam Isa Adirka ke a nan a cikin shiri na yake fara, ya ce sai can daga ƙarshe aka zo irin final, kamar aka ce za a yi sauka, ba zato ba tsammani shi Allah ya ƙara masa lafiya Lema Jibril ya je sai ya zamanto babu makarantar, babu wurin, babu kaza. To da yawa yanzu in wani ya zo da wani za su sake komawa daga baya bayan ya fahimci wannan ha'inci, su ce sun zo za a gina masallaci ko makaranta, yana cewa ba zai yi ba mana, saboda waɗanda suka zo mashi maybe a farkon al'amari ko an yi ɗaya an yi biyu da irin wannan son zuciya. Da yawa daga cikin manyan mutane, tunda malam muna kai komo a cikin tsakankanin su, yana daga cikin abin da yake karya musu gwiwa wurin son su taimaka wa mutane.
To kamar yanzu na fahimci, na fahimta, na fahimta.
Dan ba su ko ka fahimci wannan bayanin da zo da shi ba.
Ai yanzu misali tunda duk muna magana ne akan gaskiya, kuma su masu gaskiya kamar yadda muka faɗa su ne kalilan, kuma son rai yana shiga cikin al'amura da dama.
Yawa.
Su kansu masu kuɗi, ni dama a Najeriya ban taɓa jin a ce wai masu kuɗi ba sa yin abin da ya dace har ma ni in goya wannan magana baya ba. Ni har yanzu ban yarda ba. Masu kuɗin Najeriya suna ƙoƙari kuma suna taimakawa. A dai nemi inda matsalar take, kamar yanzu wannan matsalar da ka kawo. Ban taɓa jin labarin nan ba sai yau.
Na'am.
Amma dai in har ya tabbata gaskiya, abubuwa guda biyu nake ba da shawara. Su waɗanda suka yi wannan abin sun riga sun yi, sun ci amanar al'umma, kuma su sani cewa Allah ba zai bar su ba. Shi kuma wanda ya yi wannan aikin ya sani cewa masu gaskiya ba su ƙare a duniya ba.
Na'am.
Zai iya samun waɗanda kuma za su tsaya kuma su yi abin da gaske kuma su taimaka. Ina fatan masa Allah ya bashi daman da zai sake samun wasu masu gaskiyan kuma wanda za su zo su yi wannan aikin. Don wannan aikin ba wai ya ƙare ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin maganar da yake karantar da mu cewa kada mutum saboda gudun wani abu kar ya same shi ya ji tsoron yin gaskiya ko mu'amala da masu gaskiya. Yanzu misali mutumin da ya zo neman abu a wajenka ya zo bara, sai ka ce masa dama haka ɗabi'a ku take, ta Allah tafi kawai ku ba kullum ba. Kuma in ya zo mai buƙatar ne fa, in ya zo mai buƙatar ne kai ka rasa ladan. Amma ba shi in ya zalunce ka ma kai dai a gurin Allah sabatar ajru. Kuma wallahi wannan bawan Allah da ya ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗen dan a gina wannan filin, dan a yi makarantar da a yi kaza, wannan ladan nasa a gurin Allah yana nan a tabbace.
Yana nan, yana nan.
Bai yi asaransa ba. Sannan kuma in ya sake neman wasu mutane masu gaskiya, ya yi ƙoƙari a same su waɗanda za a ci gaba da shi kuma a samu abin addini domin waɗancan su kunyata.
Abin da ke faruwa malam a yanzu, da yawa daga cikin mutane gaskiya akwai masu son su ba da gudunmuwa, akwai kuma masu su taimaka ma addini da al'umma. Amma babban ƙalubale da yake a gabansu shine ta ina za su aje amanar abin da zai zama ya je a inda aka ce ana buƙata za a yi.
Ya je shi.
Akwai kwanakin baya kusan nan akwai wata mata da aka nuna ta a Rigasani. Malaminmu Dr. Ahmad Gumi ya turo man da bidiyon mata, ya ce in sake shi. Da na saka sai an sharing ɗinsa, gaskiya dubban mutane sun kuma yi commenting. Sai abin da ya ba mu mamaki, mutane sun taimaka mata an tsaya ga lamurranta dalilin wannan posting ɗin da aka yi. Abin da ya ƙara taimakawa ya gazgata mutane su taimakawa matar shine daga hanyar da saƙon ya zo.
Saƙon ya isa.
Saboda da ta ko ina za ka ga akwai mutane sun kira mu a ba da account, sai mu ce a ga inda matar take, ka je a wurin nan, nan ne za ka je ka taimake ta. Ba kai ne kake buƙata Na ma a baka, tunda wasu sun mai da abin shi ma business yanzu, malam. Za ka ga yanzu an zo yanzu an nuna wani bayi da lafiya. Su za su yi bara su samo kuɗi, su watakila su ba wancan in zai yi su in ba su wanda ma za su ba da 50% ana musu kyakkyawan zato kenan, malam. In ba yau su kuma za su making nasu a cikin wannan abin da suka nema. To wannan na kawo wannan ka gano cewa a har yau saboda wannan abin da ya faru muna posting din wannan mara lafiya, wannan mata, sai muga ɗimbin al'umma saboda sun yarda da cewa abin da za su ba da din ba za a cinye ba, sai kawai suna ta neman mu ma ba da account, kuma wallahi ba wanda na bashi account ɗina. Sai dai ga inda matan nan take, ka je wurin nan ka ganta ka taimaka mata.
To ai kamar yadda muka yi magana ne, shine dai maganar da ita ce ta gaskiya. A lokacin da ka yi gaskiyan cewa wane da zaka nema wa taimako da gaske a gurin Allah taimakon kake nema kuma zaka bayar, to a nan ne zaka ga da yawa daga cikin mutane Allah zai turo su su kawo maka taimakon don an san kai mai yi ne. Ina da misali na wasu mutane guda biyu. Akwai wani Dr. Tukur Alhaji Musa, yana Damaturu, yana da wani foundation da yake ko Al-Istiqama ko wani abu da haka dai, foundation da yana nan mai muhimmancin gaske. Kuma ni na gani zahiri a wannan foundation din nasa yana iya ƙoƙari wajen ya isar da saƙon da ya karɓa. Saboda ana bi diddigi diddigi, har auditors yana da shi a cikin abin nasa. Diddigi bayan diddigi yake bi har ya tabbata cewa ya samu wannan abin da ake buƙata. Kuma a samu, kuma a yi, kuma a nuna wa mutane cewa an yi wannan abin, especially waɗanda suka ba da taimako. Haka kuma akwai wata mata, ina ga ko a Kano take, wata Fauziya D Suleiman. Ita Fauziya D Suleiman ita ma tana ƙoƙari. Activist ce ita ma mai nema wa mutane taimako. Duk inda aka je neman taimako zaka ga an yi kuma abin da ake nema za a yi. Don ta na gani a page ɗinta ta gina wa mutane da dama ma gida. Waɗanda ba su da gida, gidajensu a rushe, za a je a nuna gurin a lalace, za a faɗi iya adadin kuɗin da aka samu. Duk mutumin da ya san gini ko katanga ka taɓa ginawa, idan aka nuna maka wannan ginin aka ce da wannan kuɗin aka yi, za ka yi mamakin ma ya aka yi kuɗin suka isa. Ba wai zancen an raba biyu ko an raba uku har an cinye wasu daga ciki ba. To saboda haka kaga irin waɗannan mutanen Allah yana saka wanda ya sa wanda ake kyautata musu zato din, sai ga Allah yana saka a cikin zuciyar mutane suna ƙoƙarin su kai musu taimakon don an san cewa suna yi.
Suna yi.
Waɗanda kuma ba sa yi din, yau suna yi ba sa yi, yau suna karɓa ba sa yi, har Allah zai zo ya tona musu asiri su a gansu ba zani. Su faɗi ƙasa warwas, kuma ba za su iya taimakon kowa ba, kuma Allah ba zai ba su dama akan mutane su sake karɓan kuɗi a gurin mutane ba.
Na'am.
Saboda ai ƙarshen gaskiya su ta riga ta ƙare.